Ga labarai 10 da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Na ɗaya, UEFA ta ci tarar Frankfurt Euro 38,000, kimanin Naira miliyan 64,917,393, saboda halayen magoya bayansu a filin wasa na Camp Nou. Sannan bayan haka UEFA ta kuma haramta musu sayar da tikiti ga magoya bayansu a wasannin waje guda biyu da za su buga masu zuwa a dukkanin gasa da UEFA za ta shirya. Rahoton Diario Sport. Na biyu, da farko Hansi Flick ya shirya Szczesny ne zai fara wasan Barca da Guadalajara, amma saboda sanin ya kamata, Szczesny ɗin ya ba da shawarar Ter Stegen ya buga wasan a madadinsa. Yana ganin ya cancanci wannan damar duba da shi kaftin ne kuma ya daɗe bai buga wasa ba, sannan kuma yana cikin yanayi mai kyau. Wannan abu ya yi wa Hansi Flick kyau da kuma daɗi saboda ganin yadda haɗin kai ya samu tsakanin masu tsaron ragar. Shi sa aka fito da Ter Stegen, kamar yadda Montfort Carlos ya rawaito. Na uku, a cewar Barca, Ronald Araujo yana cikin ƙoshin lafiya ta fuskar tunani kuma ya dawo da ƙwarin gwiwa. Ana sa ran zai koma atisaye bayan hutun Kirsimeti kuma zai kasance a shirye don wasa da Barca da Espanyol. An kuma ce murmurewarsa ta ruhi tana tafiya cikin kyakkyawan yanayi. Na huɗu, duk da kyakkyawan wasan da ya buga a shekaran jiya, majiyoyi daga Barca na ayyana cewar makomar Ter Stegen da Barca a dogon lokaci ba za ta canja ba. Ɗan wasan baya cikin tsare-tsaren Barca na tsawon lokaci a nan gaba da kuma yanzu, in ji Diario Sport. Na biyar, Barcelona tare da sauran ƙungiyoyin da ke Super Cup sun tabbata za su buga wasa guda ɗaya ne kacal a waje da gida da duk wata ƙungiya daga ƙananan rukuni a zagaye na 16 na Copa del Rey. Ƙungiyoyin da za su iya fuskanta a halin yanzu sun haɗa da Deportivo La Coruna, Cultural Leonesa, Albacete da Racing Santander, dukkaninsu kuma suna buga rukuni na biyu ne. Waɗannan ƙungiyoyin fa su ne suka fitar da Mallorca, Levante, Celta Vigo da Villarreal B da B a gasar. Za a fitar da jadawalin wasannin ne ranar 7 ga watan Janairu mai zuwa, kamar yadda Saji Sol daga Mundo Deportivo ya rawaito. Na shida, ƙungiyoyin AS Monaco, Tottenham, Newcastle, Manchester United, Besiktas da kuma Bayern Munich na sa ido sosai akan halin da Ter Stegen ke ciki yayin da kasuwar saye da sayarwa ta watan Janairu ta hunturu ke gabatowa, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. Na bakwai, Barca Femeni ta mata za ta fuskanci ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin a zagayen quarter-finals na UEFA Champions League na mata. Waɗannan ƙungiyoyi su ne Real Madrid, Wolfsburg, Paris FC da kuma Juventus, dukkansu na mata. Na takwas, an ƙaddamar da gwanjon agaji na rigunan FC Barcelona da aka sanya wa hannu a wasan Champions League da PSG. Manufar gwanjon ita ce tara kuɗaɗe domin Polseres Blaugranes da kuma gidauniyar Zana domin tallafawa yara masu fama da cututtuka masu tsanani. Ana gudanar da gwanjon ne ta yanar gizo-gizo kuma za a rufe ranar Lahadi 21 ga watan Disamba da ƙarfe 3 na yamma ne. Na tara, abokin karawarmu na gaba a gasar La Liga, wato Villarreal, sun sha kashi jiya inda suka fice daga gasar Copa del Rey bayan sun yi rashin nasara da ci 2-1 a hannun Racing Santander. Hakan na nufin Villarreal za su fito ne kamar yunwatattun zakuna da macizai domin ganin sun yi nasara a Barcelona a gidansu na Estadio de la Ceramica. Amma Barca fa a shirye take domin tunkarar duk wani ƙalubale. Na 10, 'yan jarida sun tambayi 'yar wasar Barcelona Cata Coll, wani abokin karawa kuka fi so ku haɗu da su a wasannin kusa da kusa da na ƙarshe, wato quarter final? Inda Cata Coll ta ce, haɗuwa da Real Madrid zai ba da sukari, ragargazar su yana bani sukari sosai da sosai, zan so mu haɗu da su a wannan mataki, in ji Cata Coll. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi, mun gode, a huta lafiya.